تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi, idan an ce da ku ku dan matsa fil majalisi a wurin zama. To wannan al majalis a wata qira'a kenan, a wata qira'an fil majlisi bil ifrad kenan. Duk kowace qira'a ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai sun yi magana biyu wajen fassara al majalis. Waɗansu suka ce almajalis wuraren ku na zama, inda kuke zama don ɗaukan ilimi, inda kuke zama don hira, inda kuke zama don tattauna waɗansu al'amura na addini ko na rayuwa. Waɗansu suka fassara almajalis suka ce a fagen fama kenan wajen yaƙi. Idan an ce da ku tafassahu fil majalisi, ku ɗan gyara, to fafsahu, to sai ku ɗan gyara, ku ɗan matsa ɗin, yafsahillahu lakum, kuma Allah zai yalwata muku kamar da kuka yalwata wa wani. Wato saboda su sahabbai idan an zo wajen yaƙi kowa na son ya wuce sahun gaba, to sai ya kasance sahun gaban an yi turmutsutsu, idan ka zo shiga ya cika. To shine Allah ke cewa idan an ce da ku dan matsa, kai ma dan buɗa masa ya shiga. Ka ji fa neman shahada kowa yake cikin sa, ba mai tsayawa a baya. Masu fassara almajalis cewa shine wurin yaƙi sun lura ne da abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratu Ali Imran, wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Suka ce gashi wurin yaƙi ne amma aka ce masa maqa'id, wanda jam'i ne na maq'ad. Kaga majalis kenan, tafassahu fil majalis kenan. Fafsahu, to sai ku dan buɗa ku yalwata, yafsahi Allahu lakum, kuma in kun yi haka Allah zai yalwata muku. Wadanda suka ce a wurin zama kenan, ma'ana idan an zo nan wurin karatu, na saba ina zama a nan, na zo wuri ya cika, babu laifin ce da Allah dan matsa wani, wani dan matsa, wani dan matsa, sai dan gyara mun. Duk wanda ya zo ce da Allah dan matsa, matakar akwai wuri, to fafsahu kuma yafsahi Allahu lakum. Ku dan buɗa, idan kun buɗa kuma sai Allah ya buɗa muku, idan kun yalwanta kuma sai Allah ya yalwanta muku, in kun tsuke kuma sai Allah ya tsuke muku. Ba shine kullum ake rigima kai ba. Fafsahu yafsahi Allahu lakum, ku yalwata sai Allah ya yalwanta muku. Abin da yafi dacewa fassara ayar da dukkan ma'anonin da za ta ɗauka, tunda dai duk ma'anoni ne masu kyau. Ya shafi babin jihadi, ya shafi zama a masallaci, ya shafi zama wurin darasi, duk inda mutane ke zama in ka zo sai ka ce a matsa. To kaga annan ladabin musulunci, ba a yadda ba in zo in tashi Malam Ahmad ni in zauna a wajen, ba a yadda ba. Dan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah yayi hani an yuqima ar-rajulu akahu, ka zo kawai ka tashi dan uwanka min maqadihi daga wurin zaman sa, wa yajlis fihi, dan kai ka zo ka zauna. Bai halatta ba kai wannan. Ko da malami ne sai aka yi a matsa. Akahu, malami ya fita daga cikin akahu. Ina fata an fahimta. To a nan gurin abin da nake so ku fahimta, yawanci kullum kuna fahimtar abu a karkace. Yanzu kaga da nace ko da malami ne, yanzu wani na nan yana jira zai ga ina malam ya zauna gobe sai ya zo ya zauna. Kaga wannan ganganci kenan. Tunda dai an ce ko da malami ne, to sai ya zo ina malam zai zauna gobe sai ya zo ya zauna. Su mutanen ma haka suke, idan ka ba su cewa ja'iz ne to sai mai da shi wajibi. Wani wata rana ya tambaye ni cewa shin ya halatta a ƙetare sallah? Ce bai halatta ba. Na ce to amma kamar idan mutum ba ƙetarawa ba ne ba, ya halatta kamar malam Sa'idu na sallah nan gabana sai in miƙa littafin nan ga malamin da ke nan ɗinsa, ya halatta in miƙa haka na can gefe ya karɓa ana cikin sallah, zai zama kamar na ƙetare sallah? Sai ai bai zama kamar ka ƙetare sallah ba. Shikenan sai ga wani na abin nan suna zaune suna hira, ya ki miƙa wancan littafi, sai da ya tashi fara nafila sai miƙa littafin kawai. Kai za amfani. Idan an yi magana ce ai ya halatta, kaga sai kai ta rigima da mutane akan abin da bai kai, to ka bari mana sai an jima. An gane ko? To saboda haka ba shi halatta ka tashi wani dan abin nan. Idan wani ya zo zai tashi sai ka ce a kai dai ka dan matsa dai mu zauna, dan matsa mu zauna, shikenan. Amma kamar a cikin masallaci inda ake ware wuri misali dan saboda waɗanda za su tsaya bayan liman ko da sallah za ta lalace, wannan kan ya kamata a warewa malamai, musamman tunda muna cikin zamanin da malamai su suka fi zama kaɗan sama da wadda sauran mutane sun fi yawa. Ya aka ce nan ba za a ware ba, to wata rana za a sa wani a bayan liman, in liman ya jawo shi su fita tare, dan bai san me hikimar da liman ya jawo shi ba.
To kaga a nan gurin dole akwai buƙatar, ko kuma liman kira'a ta tsaya masa yana buƙatar wanda zai masa fatahi. Tunda manzon Allah da kansa dan mu'jizan Qur'ani wata rana yana cikin karatun sallah kawai sai aka ji ya tsaya. Sahabbai duk suka yi shiru, suka ki tayar da shi. Manzon Allah ya sake dawowa ya tsaya, ya sake dawowa ya tsaya, kawai sai ya rukuyi. Sai da aka gama sallah sai ya ce ina Ubayy bin Ka'ab? Yace ga ni ya manzon Allah. Yace me yasa da na tsaya baka tayar da ni? Yace manzon Allah ya zan in tayar da kai, na ɗauka cewa in tayar da kai a ce an shafe. Manzon Allah ce a'a, daga yanzu in ka ji na tsaya ka tayar da ni. Hadisi ingantacce. To kaga a nan gurin da manzo Allah wai bai ce ina wani da wani ba, sai ce me ina Ubay bin Ka'ab. To kuma sai mu nemi suwaye Ubay bin Ka'ab din zamanin mu yanzu, idan to su ne kusa. Ina fata an fahimta. Kuma idan kai dan karamci ne kafin a zauna sai ka kama malami wuri dan ya zo ya zauna, wannan ya halatta. Muhammad bin Sirin ya kasance duk ranar Juma'a sai tura wani bawan sai ce je ka kama mun wuri a cikin masallaci. Sai bawan ya je ya zauna a kusa da inda liman yake a gaba. Da Muhammad bin Sirin ya fito shi sai ya tashi sai ya tafi can baya, shi kuma sai ya zauna a wajen. Dama ya ce wurin su zai kama masa, bawansa ne kuma. Kuma ya halatta ka ajiye darduma, Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin Qurtubi. Amma sai dai in aka tashi tayar da sallah baka zo ba to za a tayar da sallah a wajen, ba wanda zai saurare ka, ba za a bar wuri ba, sahu bai cika ba. An fahimta ko? Duk wani na cikin abin da za mu yi ta rigima kila nan da goman ƙarshe wajen itikafi da hayaniya da waye da waye. Wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah ce wa idza qila, in an ce da ku fanshuzu, idza qila idan an ce da ku unshuzu, wato ku yunkura ku taso dan a tafi jihadi, ku himmato ku taho dan a tafi wani aiki na alkhairi, fanshuzu to ku taso din. Yarfa illahu allazina amanu minkum, Allah zai ɗaukaki darajar masu imanin cikin ku, wallazina utul ilma, da kuma waɗanda aka ba su ilimi, darajatin, darajoji daban-daban Allah zai ɗaukake su. Wato duk lokacin da Imam ya shela ya ce za a tafi jihadi, kar wanda ya tsaya cikin ku. Duk lokacin da shugaba ya ce ana gayya yau za a yi wani aikin taimakon kai da kai don gyara masallaci, don share yanan gizo-gizo, ko yau Lahadi ko gobe Lahadi, jibi Lahadi za mu fita mu je mu gyara makabarta mu share mu yi kaza, ko kuma za mu fita masallacin wuri kaza a gyara shi, ko za mu fita, in dai shugaba ce haka to lalle ku ansa. Duk aikin da na gayya ake buƙata a je a yi don samarwa da musulunci ci gaba, to sai ku tafi gaba ɗaya. Kako inda za mu yi wannan da ba sai mun rinka shan wahala ba wajen gina masallatai. A duk unguwar da suka ce za su gina masallaci, a ce kowane mutum ɗaya kawai ɗan unguwar ya kawo bulo ɗaya, kaga ai da yawa. To balantana ce biyu, balantana ce uku uku, sai a kasa. To amma ana tsaya ana jira Alhaji wane ya gina, Alhaji wane kuma yake ginawa, sai ga an yi taswirar masallaci an ƙyale shi, dan ba mu saba da ayyukan gayya ba, ba ma at-ta'awun alal birri wat taqwa, ba mu saba kanmu ba. Kar mu kalla muna fatan masu kuɗi su zo su tallafa mana, su zo su shiga cikin ayyukan addinin musulunci, dan wani shi kadai zai aiki mutum 1000 lokaci guda ko sama da haka. Amma in ba su zo ba, ba za mu tsaya jiran su ba. Kai kawo block ɗaya, kai kawo block ɗaya, kai kawo kaza, shikenan sai ga an tara abu mai yawan gaske, aiki mai yawan gaske za a yi. Duk ayyukan musuluncin mu in za mu yi musu haka mun riga mun huta. A ce to shikenan bayan an tara block sai a ce to waye magina a cikin mace, ai wani ƙwararren magini ne, wani ƙwararren magini ne. Dama a cikin mu akwai masu zane sun zana wajen. Sai a ce to wani ƙwararren magini da wani da wani, to muna buƙatar magina uku, to abin da muke buƙata leburori, sai a ce to a bari sai ƙarshen mako. Juma'a sai a sanar jama'a gobe da jibi muna aikin gayya na ginin masallacin kaza, ana buƙatar leburori na fi sabilillah. In ba za ka iya leburanci ba, ka je ka dafo abinci ka ciko kwalla daga gidanka ka kawo, ko furflax ɗaya ka kawo, ko waye ka kawo. Idan aka zo ga magina guda uku ko huɗu sun faro aiki, nan take sai ga rana ɗaya an yi rabi, gobe in an zo sai an kai inda linta take. Shikenan duk masallatan mu sai su tashi, duk makarantun mu sai su tashi, ko mu jarraba mu gani. Idza qila inshuzu fanshuzu, ya an ce ku fito to ku fito. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wato Ubangiji na ɗaukaka darajar masu imanin cikin ku da kuma waɗanda suke an ba su ilimi. Wato kaga masu ilimi suna da daraja. Ilimi shine mafi girman ni'imar da tafi ni'imar kuɗi, tafi ni'imar sarauta, tafi ni'imar kyan jiki, tafi ni'imar ƙarfin jiki. Ilimi ita ce babbar baiwa wanda in an same ta ba a rasa. Kuɗi ana samu a rasa, a iya yin arziki kuma a karye, ko ya ja da baya, ko kuma ya yi kaza ko ya yi kaza, amma ilimi yana nan yadda yake. Ilimi ne ke mayar da mutumin da ba kowa ba sai ya zanto kowa, wanda ba a san shi ba sai a san shi. Duk wanda ba mai ilimi ba Sai yayi bayanin garinsu da gidansu, a ƙyale masa dan wane ko dan suwanci ko dan suwane ko dangantakarsa da wane. Amma mai ilimi sunansa kawai ya wadatar, shine adireshinsa. Saboda haka yake da kima. Shi yasa ko da gawawwaki manzon Allah ya bambanta tsakanin gawar mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba. Gawa kadai da aka kawo shuhada'u Uhud, wanda suka yi shahada a filin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hada mutum uku, mutum huɗu cikin kabari. Idan aka taro aka kawo mutum uku, sai ya ce ayyuhum kana akthara akhdhan lil Qur'an, wane ne aktharu akhdhan lil Qur'an, yafi haddan Qur'ani? Sai a ce wane. Sai manzo Allah ɗauki sai ya sashi wajen alqibla. Sai a ce sannan wa? A ce eh to wane na bi masa. Sai a san sannan wa, sannan wane, na ƙarshen su shine na ƙarshe wajen sawa cikin kabari. Umar dan Khattab lokacin yana halifa ya tafi Makka, a lokacin kuma ya bar wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine gwamnan sa. Sai ya fito ya zo garin Usfan, sai suka ci karo, shine Nafi, sai suka ci karo da Umar dan Khattab. Sai ya ce wa ka baro a Makka kai bayan kai ne gwamnan Makka? Yace ai na bar Ibnu Abza. Yace ah, waye Ibnu Abza kuma shi ka bari a matsayin kujerar gwamna yau kuma? Sai ya ce maulan min mawalihim, wani yantaccen bawa ne cikin irin bayan da mutanen Makka suka yanta. Yace maula, yantaccen bawa kuma zaka sa musu shugaba? Sai ce innahu qari'un lil Qur'an al-karim wa alimun bil fara'id. In mahaddacin Qur'ani ne kuma ya san fara'id. Sai ce lalle kai daidai. Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi al-akharin. Ubangiji na ɗaukaka waɗansu saboda wannan littafin, ya kaskantar da waɗansu saboda shi. Wanda suka san shi su sama, wanda ba su san shi ba kuma su yi ƙasa. To a nan gurin kaga Qur'ani shine ilimi. Saboda su can a da ba a cewa ga wani malamin Qur'ani, ga wani malamin fiqihu, ga wani malamin kaza. In dai malamin Qur'ani ne ya san fiqihu, ya san hadisi. Ba wai kawai gardi ne khalis yadda yake a nan ba. Ba yanda za ka ga gardi kinnu kawai a ce shine wai malami, ba zai taɓa yiwa ba. Ka'ida su duk wanda ya karanta Qur'ani ya san ma'anarsa. A yanzu ne muka rarrabe. Wallahi duk wanda ya karanta Qur'ani ya san ma'anarsa kuma yake kiyayewa, babu yanda za a iya wulaƙanta. Ban ce ba Allah ba zai jarraba shi ba, Allah zai iya jarraba sa, ya hana shi, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, wannan jarraba shi dan a da imaninsa. Amma ya wulaƙanta ya zama ba kowan kowa ba, ba zai yiwu ba. Qur'ani ba sana'a ce ta mafalis ba, ba ta hasararru ba ce, ba sana'a ce ta hasararru ba, hasara ce ta masu kima, masu daraja. Amma idan mutum ya karanta shi ya san ma'anarsa kuma yana kiyayewa, babu yanda za a iya wulaƙanta. A gabanka mai kuɗi zai wulaƙanta, basarake wulaƙanta, wani gwamna ya wulaƙanta, wani waye ya wulaƙanta, shugaban kasa ya wulaƙanta, kana nan. In aka yi maka abin da aka yi musu, su da aka yi musu an wulaƙanta su, ba wanda ya ce da su kaito. Amma kai in an yi maka irin nasu kuma kowa ya yarda cewa zaluntar ka aka yi, a rinka yi maka addu'a. Ka kai naka ibtila'i ne, su kuma nasu khizyun ne wa izlal wa kabt, wato wulakantar da su aka yi. Shi yasa ku baiwa ilimi muhimmanci. Kuma ilimi yana buƙatar dogon lokaci, baya buƙatar gaggawa, baya buƙatar azarbabi. Ma'ana kar ya kasance baka tafasa baka ƙone. Ma'ana ka dan karanta abu kaza babu da yawa kuma shikenan kuma ka nada kanka ka zama malami, ka abin nan, ka zama shaykhul islam din lokacin ka, ka zama wahidu asrihi wa faridu dahrihi. Yana buƙatar lokaci. Dole sai ka samu lokaci kana yi. Shekara 10, shekara 15, shekara 20 kana ilimi. Kuma ko da wani lokaci duk yadda ka kai malanta, kar ka yadda mutane su malantar da kai ka ce ka daina karatu. Ka ce Imam Shafi'i yake cewa ban taba ƙara ilimi ba sai ilimi na ya nuna min ashe ni da je jahili ne. In ka samu dan ilimi kaɗan a nan gida, misali kayi karatun higher Islamic, ka je kayi wata diploma a nan bakwai, shi kenan ka zo ka zama malami, musamman ka je ƙauyen ku an baka limamin juma'a ka zama shekul islam, wallahi zaka mutu kana jahili. Ko kuma ka zo ka ɗan yi karatun soro muktasar, ka je muktasar kayi wane ne, shikenan ka zo ka ɗan harhaɗa, ka zo shikenan kana bunkaho duk inda aka tawo, ka sa babban riga, ka ci goro baka goge bakin ka, wai kai malami ne. Kana bata kanka lokaci ne, ka bata jama'a lokaci. Dole sai ka yi nazari sosai da sosai, sai ka karantu, sai ka yi kamar kana yi. Ina fata an fahimta. Sai mutum ya yi kamar yana yi. Kar ka yadda da shaidar jahilai, jahilai sun ce akar maka Allah malami ne, ba haka ba ne ba, ƙarya suke maka. Imam Malik aka ce malam malam, ya ce wallahi ban yadda ba, ku dai ƙarya kuke yi, dan ba ku san ilimi ballantana ku san mai shi. Bai fara karantarwa ba sai da mutum 70 cikin dakkan malamai na zamanin su suka ce ai ya kamata ka sa karatu kuma ya kamata ka fara ba da ilimi. Mutum 70 sannan ya fara karantarwa. Muku yanzu duk wanda ya je dan wani abu, in dai mutanensa, mabiyansa, muridansa suka zuga shi sai ya hau.
Ya riga ya gama. To kaga a nan gurin sai ka ɗauki lokaci kana yi, sai ka ɗauki lokaci. Shekara 20, Sheikh Nasiruddin Albani shekara 60 yana bauta ilimin hadisi. Irin su Sheikh Bin Baz shekara 50 da wani abu ana cikin rayuwar ilimi, bincike, fatawa, ilimi, karantarwa, muzakara da abokanai. Kan mas'ala ɗaya sai mutum ya ɗauki shekara guda na mata bincike. Mu ko so nake yanzu in je in bincika bayan in shayi in ba da fatawa akai. Dole sai an ɗauki lokaci. Kuma in ka samu ilimi ka samu mutunci. Kuma kar ka yadda cewa kana da ilimi ka wulaƙanta a gaban wani mutum duk kuɗinsa, ka wulaƙanta a gaban wani mutum duk sarautarsa. A'a, kaskantar da kai da tawadu'u ya halatta, amma akwai bambanci tsakanin tawadu'u da wulakantar da kai. Ka zauna kana fadanci wurin wani attajiri ko wurin wani mai mulki ko wurin wani basarake, ka wulaƙanta ilimi. Za ka ɗauka abin da Allah ya baka ya fi nashi kima, ya fi nashi daraja. Shi nashi sai ya samu yan gadi su tsare shi, kai naka kai yake gade, yake gadin ka. Duk mai ilimi ilimin sa ke gadin sa. Ilimi ya fi komai kima. Shi sani kan mai da bawa ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa. In ka same shi ko gaban wa, ai baka zauna da firgita ba. Shi sani tamkar uwa ne gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne ko ga mai tsoron gari ne, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. Yayin da waɗansu suka firgita kai baka firgita, waɗansu sun tsorata kai ba ka tsorata, waɗansu sun ɗumauce kai baka ɗumauce ba. Baka rikicewa, ba abin da zai ma kwarjini haka kawai in dai ba wani abu ne da ya kamata ya maka kwarjinin. In ka samu sanin riƙe shi kuma da ƙarfi kar ka bar shi, in ya kubce lalubo shi, wanga zance ba shi tashi, kai baka rasa yin muwafaka ba. To maganin samun sa himma, sai ka dawwama in ka soma komai wahala ka zama rungume ilimi a dama, rago ba za sha zuma ba. Sai ka rage barci, sai ka rage kaza, sai ka rage abokanai da yawa, sai ka rage ziyara da yawa, sai ka rage hira da yawa, bincike, nazari. Jiya jiyan nan wani rubuto takarda ya ce ya kafi menene matsayinsa. Duk cikin littattafan da taɓa karantawa da suka shafi asma'ul husna ba wanda ya kawo mun ya kafi a matsayin sunan Allah. Sai na ce muku me, ba sunan Allah ba ne. Ɗazu da sassafe na tashi dan bana bincin bacci, sai na ɗauki wani littafi, barci na ɗauke ni ina karantawa. Dama akwai irin littattafan da za ka yi musu karatu na gaskiya. Akwai littafin da yake tayani kwanciya kafin barci ya zo. In ma ka riƙe wani abu to, in ma baka riƙe ba to, tayani kwanciya kafin bacci ya zo, irin littafin nan. Kawai ina dubawa inda zan buɗo haka sai na ga ya kawo alkafi ismun min asma'illahi. Sai ce qala ta'ala alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka bil ladzina min dunihi. Yace alaysa Allahu bikafin wa yukhawifunaka bil ladzina, ai shine da alkafi din. To ma'ana kenan inda daga shekaran jiya aka ce an daina makaranta ake ci, yau ba za a ɗauki littafi ba, gobe za a ɗauka ba, ya za a yi kenan? Ubangiji ta Allah ya ba mu ilimi mai amfani, sai mu dakata nan. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Assalamu alaikum.